Ƙara yarda gare su. Hadisi na farko ya ce da mu wani mutum ya shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sallah. Da ya ida sallah sai ya zo ya sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa sallama, amma sai ce da shi koma ka sake sallah. Ya ce da shi baka yi sallah ba. Wannan mutum bai yi taurin kai ba, sai koma ya je ya sake sallah. Ya sake dawa ya sake sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa koma ka yi sallah domin baka yi sallah ba. Sai da aka yi sau uku sai ya ce da shi na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya ba zan iya yin wadda tafi wannan ba, don haka ka koya mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sallah, ya kuma gaya masa cewa wannan sallar dole sai ya cika alola kafin ya yi ta. To wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa da yawa. Daga ciki yana karantar da mu cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama baya taɓa ganin an yi kuskure kuma ya shiru a kai. Wannan shi ya tabbatar da cewa duk abin da kaga an yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru bai ce komai ba, to wannan abin ya zama sunna. Saboda shi Allah ya aiko shi ne ya gyara kuskure ya kuma tabbatar da daidai. Duk abin da aka yi daidai sai ya tabbatar, duk abin da aka yi kuskure sai ya gyara. Nan da aka yi sallah ta kuskure dole sai da ya gyara. Wannan mutum shi ake ce mishi almusi'u salatahu, ba a ma damu da sunansa ba, saboda mu ba sunansa ko shi ya dame mu ba, aikin da ya yi. Saboda mu ma a yanzu idan wani ya yi irin haka mu ɗora masa hukunci irin haka, shi ya fi damu mu, ba sunan ba, balle wani ya ce ai shi ba sunansa wani ba. Muna fahimta kuma cikin wannan hadisi cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da ladabi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su da girman kai. Wannan mutum ya yi sallah an ce bai yi ba, aka ce ya sake. Tun a lokacin bai ce a'a ya zan yi, sai koma ya sake. Aka sake cewa ba ta yi ba, ya sake, sai koma ya sake. Aka yi haka har sau uku tukunna sai magana ta ladabi. Ce na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, wato kai ne mai gaskiya, na yadda duk abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ban iya wanda tafi wannan ba. Wannan haka ake so mai koyo ya zama, sai ya iya. Duk wanda yake da ladabi ga malami zai koya. Za ka samu abu da yawa a wurin malami wanda ladabinka zai baka, yawan daɗewanka gaban malamin ba zai sa ka samu ba. Wani zai iya shekara 10 a gaban malami, a ko wata fa'ida da bai taɓa gaya masa ba, amma mai ladabi sai ya zo a wata ɗaya sai ya kwashe. Shi yasa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya koya masa sallah. Wannan mutum fa zai zo daga baya yana tinkaho yana ce ka ga kaza, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam baki da baki ya koya mun yadda zan yi. Ya fi akan wanda ya koya a wajen wani. Sannan wannan hadisi yana nuna mana iya koyarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganawa da fata fata zai masa, kawai irin jahili ne, haka ake sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, bawan Allah baka fa yi sallah ba, je ka sake. Me yasa a zuwan farko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ya koya masa ba? Saboda yana daga cikin hikima ta karantarwa, duk mutumin da ya dan wahala akan abu to zai zauna masa a ƙwaƙwalwa, kuma in ka dan sa shi aiki saboda wanda zaka bashi a bagas haka kawai. Shi yasa duk wanda kafin yayi karatu sai da ya dan wahala, ko da gangan jikinsa ko da kuɗinsa, ya fi girmama karatun sama da wanda ya samu haka kawai ya karanta ne a littafi an rubuta, ko kuma kawai an gaya masa ne a iska ko ya saurara a social media. Duk wanda yake jin karatu a social media ba zai girmama karatu ba, amma wanda ya je durkusa a gaban malam zai girmama karatu. Ya sha wahalar tafiya, ya sha zafin rana, ya sha dukan ruwa, ya kashe kuɗin mota, wannan sannan ya sha tsawa a gaban malam, ya sha kuma jiran wasu su gama kafin shi, ya sha kuma zama ya jira malam, malam ya ki fitowa, ya sha wata rana ma malam ya ce ba karatu, ya ji haushi, amma haka zai haƙura. Wannan karatunsa ya fi albarka kuma ya fi riƙewa sama da wanda ya samu a sama kawai. Ina fata ana fahimta da kyau. Malamina na Alƙur'ani, Sheikh Muhammad ibn Abdulhamid Abu Rawash, hafizahullah wa ra'a, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara masa albarka da Alƙur'ani. Wannan malamin a tsarin karantarwarsa, idan kana karatu ka ɓata, To ba zai tuna maka ba. Kana jan aya ka zo kan wata aya sai kai kuskure, sai ya mare ka a cinyarka fa, sai ce ka bata. To ba za ka ce ba zai tuna maka ba, sai ce je ka ɗauko mushaf. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ina ai ga Qur'ani, kana zuwa zaka ɗauka, sai ce banda wannan, je ka gaba. In ka je can zaka ɗauka, ce je ka dai gaba. Ka je can ka sha wahala sai ka ɗauko. Idan ka zo sai ka ce na tuna, sai ce ban yarda ba, sai ka buɗe. Kaga a kan hanya kana iya tunowa, sai ce a sai ka buɗe. Idan ka buɗe sai ka nuna wurin, sai ce to karanta a cikin mushaf ɗin, sai karanta. Akwai ran da zaka sake manta wannan ayar? Amma inda kana yi kawai sai ya tuna maka ya wuce, shikenan labarin ya wuce. Sai ya baka wahala ta yadda duk ran da ka zo nan sai ka tuno wahalar da aka baka. Ina fata ana fahimta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan usulubin. Je ka yi sallah, baka yi ba, je ka yi sallah. Wannan mutum ba zai rena, za a ce ashe sallah haka take da muhimmanci, sai an wahal da mutum kafin a koya masa. Ina fata ana fahimta. Sa'an nan kuma a cikin wani hadisi muna fahimtar cewa kyan sallah fa yana da alaƙa da kyan alola ne. Idza qumta ila salati fa asbighil wudu. Idan ka zo yin sallah fa sai ka kyautata alola. Duk yadda wannan sallar take idan ta yi kyau, idan alolar ba ta yi kyau ba fa to sallar rusasshiya ce. Shi yasa ka koya wa yaro da almajirinka alola kafin ka koya masa sallah. Duk yadda ya iya sallah, idan bai iya alola ba to sallar ba ta yi ba. Yana nufi sai an samu shurutus sala kafin a samu arkanus sala. Sa'annan kuma mun ji a cikin wannan hadisi cewa idan za a fara sallah da kabbara ake farawa. Ya ce fa kabbir, sai kai kabbara. Sannan mun ji zuwa ƙarshen sallar, ya ce da shi wato ka yi a cikin sallar ka duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi formula ta raka'a ta ɗaya, shi kuma sai ya yi a duka sauran. Ba sai aka zo raka'a biyu sai ya sake ce sai ya karanta kaza, sai a yadda ka yi a cikin wancan, duk aikin sallah iri ɗaya ne. To amma akwai ta babbar fa'ida a nan, ita ce kar ka ɗauka a cikin wannan hadisin kaɗai za ka koyi sallah. Kuskure ne mutum ya zo yana istidlali da wannan hadisi ya ce to ai babu kaza a ciki. Eh mana, akwai abubuwa da yawa da babu. Ai ƙarshen ta ma babu sallama a sallah. Ko an yi sallama? Annabi ya ce ka yi haka a cikin sallar ka duka. To ya za ka yi ka ƙare? Don haka wannan hadisi ya gaya masa manya-manyan abubuwa ne saboda ai ya yi sallama kan dama. Don haka kai sai ka ɗauka wanda duk yake sallah gwargwadon kuskuren da ya dole a gaya mishi, ba sai ya ce a cikin wannan hadisin babu ba. Ana fahimta da kyau? Sannan hadisi na gaba mun ji yadda ya ce ni na fi ku sanin sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawan darajar ka, yawan yadda ka iya sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce ni na fi ku gaba ɗaya. Idan mutum ya zama iya sallarsa ba irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba, to duk malantarsa, duk wane ne, in kai ka iya sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka fi shi. Gwargwadon yawan yadda kai koyi da Annabi, gwargwadon yawan yadda ka fi wani daraja. Ina fata ana fahimta. Sa'annan kuma mun ji a cikin hadisin sana Abu Humaid abubuwa da yawa da mutane suke kuskure, kamar makka na hannu akan gwiwa, kamar raba wato gwiwoyin hannu kar su taɓa ƙasa kuma kar su taɓa gangan jikinka. Sannan kuma mun ji yadda ake kafa ƙafafu a cikin sujada, sannan kuma a sa yatsu masu kalli alƙibla. Sannan mun ji yadda ba a so a shimfiɗa hannu su taɓa ƙasa. Sannan kuma mun ji yadda ake zama, da zaman farko da zama na biyu, yadda suke da bambanci. A masabar Malikiya kowane zama wanda ya fi mustahabi duka tawarruk ne, shine wanda za a zauna akan wato mazaunin hagu. To amma wanda yadda wannan hadisi ya nuna, abin da ya fi inganci shine zaman iftirash shi ake yi a raka'a ta biyu. Idan an zo raka'a ta huɗu ko ta uku shi ake wancan zaman da ake cewa at-tawarruk, shine wannan zaman da za a karkata kafa a kuma kafa kafar dama. Sa'annan kuma idan ka haɗa waɗannan hadisai tare da sauran waɗansu hadisan, sai su baka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallah. Kamar yadda bayani yake a cikin yadda ake yin sallah a aikace da muka nuna, to a kuma sani cewa akwai abubuwa da yawa a cikin wancan da ba mu gama faɗansu ba. Karatu shi zai sa duka ka gane.
Kar ka ɗauka komi da komi. Yanzu a cikin sallah nan mun gama, ban yi magana akan amin bayan an ƙi da Fatiha ba. A cikin sallah nan ban yi magana akan jilsatul istiraha ba. Akwai abubuwa da ba su kai a cikin wannan yanzu dole sai mun matsa an faɗa ba, amma a cikin karatu can gaba duk za ku ji hadisan su za su zo. Don haka karatu ake nema kullum a ci gaba da yi, saboda a samu nasarar abin da ake nema na kusanci da aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zan faɗa na ƙarshe shi ne in ja hankalin kowane ɗan uwana musulmi akan idan ka zo yin sallah, ka karɓi abin da mai Ahlari ya faɗa, cewa ka karkaɗe zuciyarka daga harkoki da al'amuran duniya, ka fuskanci Ubangijin da ka zo ganawa da shi, ka kuma halarto cewa annal musalli yunaji rabbahu, cewa ka zo ka gana ne da Ubangiji. Duk lokacin da ka zo yin sallah, ka tsaya a tsaye za ka yi kabbara, ka tuna kana tsaye ne a gaban Ubangiji. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kana magana Allah yana amsawa ne. Lokacin da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai amsa ya ce hamidani abdi. Idan ka ce arrahmanir rahim, Allah zai ce asna alayya abdi. Idan ka ce maliki yawmiddin, Allah zai ce majjadani abdi. Har zuwa ka kare, kana gama yin addu'a ka ce ihdinas siratal mustaqim, zuwa ƙarshe kana roƙo, sai Allah ya ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'al. Wannan na bawa na ne kuma na bawa abin da bawa na ya roƙa ya samu. Wannan ba zai yiwu ba sai ka yi sallah nitsatsiya kuma kana ji da gaske kamar ga ka a gaban Allah ne kana yi yana amsawa. Abin da yake damun mu da yawa daga cikin mutane, da malamai da almajirai, da waɗanda suka sani da ma waɗanda ba su sani ba, shine rashin halarto ita sallar a cikin sallarka da kuma ubangijin da kake wa sallar a cikin sallarka. Waɗannan abubuwa guda biyu, halarto sallah a cikin zuciyarka shine ka tuno fa sallah kake yi. Wani yana tuna Ubangiji, amma in ya zo sujada duk zai manta da waɗannan abubuwan, saboda ba zai tsaya ya nutsu ya tuna ina sallah ne fa, yanzu in na yi sujada yaya aka ce ma ake yi, sai tuna kowanne. In ya tuna sai dan gyara, ce kamar abu kaza bai zauna ba. Wannan shine yake yin sallah, yana yin sallah. Sannan wanda yake yin sallah wa mai sallah shine duk waɗannan gaɓoɓin yana yi kuma yana tuna a gaban Ubangiji yake, bari ya masa irin yadda annabinsa ma yake masa. To wannan shine zaka samu full package na sallar ka cikakkiya. Annabinmu sallallahu alaihi wa sallama, ina tunatar da mu, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Yadda kuka ga mun hau kan tudu muka yi sallah, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa ya hau kan tudu ya ce bari in yi sallah ku gani. Yayi har ya gama sai ce na yi haka ne domin ku koya daga gare ni kuma domin ku ga yadda nake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi wannan haka kawai kai kuma ka zo ka yi irin naka ko naku ko na garinku ko na gargajiyanku ka ce ita ma ta yi ba. A'a, guda ɗaya ce ta yi, ba kuma wadda ta yi sai khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.